An samu ko ba a samu?
An samu.
An samu. To shi yasa in akwai asarar da duniya ta yi mafi girma, shi ne da muka rasa manzon Allah a cikin. An fahimta ko? Shi ne. Wallahi shi ne. Allah ya samu dace. Shi yasa musulmi ba murnar samun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne ya kamata a ce ya fi damunsa. Abin da ya fi damun shi, rasa shi da muka yi. Koran da na gaya mata da muka karanta hadisi. Malam, matsalar ka ce za ta dame ka, sai ka ɗauko da ka zo gaba annabi ta warware. Wannan kaɗai ba wani abu ne. Ko a saukar da aya akan tambayar ka ba, ko annabi i bayanin hadisi, ko Jibril zo da aya. Amma yanzu matsalar ka, na riƙe ma da Allah, ko shugaban majalisar malamai na duk duniya bai iya warware maka ita. Sai dai abin da zai ce ko zai iya.
Wani na iya sauke shi.
To baka gani malami ne, malami ya karanta Qur'ani, ya karanta sunna, amma in ya tashi yanko wata fatawa ta sarrai.
Ƙwarai.
Kai ma da kake jahili da ƙarshe sai ka ce kai, anya abu ne magana.
Wallahi. Sai ka Wallahi kam.
Ko ba haka ba ne jama'a? Ka bar duba gani.
Kuma da gangan.
Eh mana.
Shere sheda.
Allah ka cika mu, sa mu cika da imani. Allah ka tabbatar da mu akan imani. Kun ga haka akai sai da aka zo Sayyidina Usman ba. Wanda ya zo ya kashe Sayyidina Umar. Da awa ba yake shi musulmi ne, Abu Lu'lu'atul Majusi. Sayyidina Umar jama'a yana sallah aka kashe Umar. Ya zo ya sa ramu ya sa mai wuka. Da ya daba mai ita sai da ta fito ta baya. Da shi aka daidaita sau. Da shi aka shiga sallah.
Komai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. An shiga musulmi.
A ganin ma an ƙara samun.
Tafiyar annabi, ku ga abin da ya faru. An yi wannan.
Yanzu kawai a munafinci.
Sai na Umar da kanshi ya yi appointing din Usman, shi ya kamata ya zama khalifa. Sai na Aliyu suka sa mai stamp, suka goyi baya. Sai da awayen gari sai na Usman ya zauna a cikin gidan shi tsawon kusan kwana nawa baya da yi fita. An zagaye shi ana sa a kashe shi.
Mun samu matsala.
Kuma wanda suka zagaye shi nan suna da awar musulmi. Kuma za su kashe musulmi sahabi. Su ma da yawan su sahabban ne. An samu jarwa ko ba samu? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ga Usman, sai na Usman ya rasa ruwan da zai sha a gidan shi. An hana kowa ya fita a gidan shi, an hana kowa ya shiga. Shi ne khalifa manzon Allah. Sai gashi Sayyidina Usman da shi ne fa aka nemi ruwa a Madina a rasa ika, shi ne mai kuɗin da ishe wannan rijiyar, ya ce da musulmi da kafiri kowa ya sha, wanda da hannun kafiri take, ya hana musulmai. A sa kuɗi mafiya tsada ya saye ta, kowa yana sha, amma sai ga shi ya rasa ruwan da zai sha a gidansa. Haka a hauro gidan sai na Usman yana karatun Alƙur'ani, shi ma aka sa wuka aka kashe shi. Tuna ta zo ko ba ta? Sahabbai suka shiga, ba a kai gawar Sayyidina Usman ba sai da suka shiga esco meeting su tattauna, suka ce to mu miƙa wa Sayyidina Ali. Sai da a tabbatar da Sayyidina Ali a matsayin khalifa annabi na huɗu, sannan aka kinsa Sayyidina Usman aka rufe shi. Sai ga fada a wata kwana a tashi, sai ga fada ya barke tsakanin Sayyidina Usman, Sayyidina Aliyu da Muawiya. Tun nan sai ga ɓangaranci, ga 'yan ɓangaren Muawiya, ga 'yan ɓangaren Aliyu. Kai malam, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sayyidina Muawiya kashe shi aka, Sayyidina Aliyu kashe shi aka. Dukkan haka aka kashe su.
Ganin fitina jama'a. Tafiyar annabi ne ba ya kawo wannan kura. Duk waɗannan abubuwa da kake ji ana bidiyoyi wata ya ce duk fa tafiyar annabi ya haifar da wannan matsalar. To tun daga nan aka samu ɓangaranci. Tun daga nan aka samu ƙungiyanci ba aka fara samun matsala. Da sababbin annabawa ko su fito su yi annabi musulun kaza. Duk kasu nan in mutum ya fito ya ce shi ma manzo ne. Tun daga nan abubuwa su dinga lalacewa jama'a, su dinga lalacewa har kawowa yau. Na gashi nan. Da yawa yanzu ƴan ƙungiya masu ƴan ƙungiyanci zalla gani yake duk wanda ba ɗan ƙungiyar shi ba kafiri ne. Ba haka wani? Sai ka ga mutane Qur'ani ya haɗa su, la ilaha illallah ta haɗa su, sallah ta haɗa su, azumi ya haɗa su. Amma kuma ɗaya na kallon ɗaya arni saboda ƙungiyanci. Duk gashi na ana cikin tashi. Bisa ga musulman da sun kasa yi wa kansu komai, sun kasa yi wa kowa komai saboda kan mu a rabe yake. Da kan mu haɗe yake haka na faruwa. Yanzu kun fahimci gabar aiki. Tafiyar annabi, sahabbai abinda Allah ya alƙawari zai same su na fitintunu ya same su ko bai same su ba?
Ya same
su. Annabi sai ya ce wa ashabi, su kuma sahabbaina amanatun li ummati, su kuma aminci ne, kariya ne wa al'umma ta baki ɗaya. Fa idza zahaba ashabi, idan sahabbaina suka tafi, ata ummati ma yu'aduna, alƙawarin da aka yi ma al'umma ta kuma zai zo mata. Shikenan. Tun da awaye gari kuma su ma sahabbai sun kare a wannan duniyar.
Haka, ƙwarai.
Kaka babu wani sahabi ko ɗaya da ya rage. Satin can mun karanta wani sahabi, ina ga ban kai gabar a umda. Sahal shine sahabi na ƙarshe in ji malaman tarihi wanda ya bar duniya, wanda ya rage sai da aka yi lokacin duk duniya ba wani sahabin annabi, kowanne ya mutu sai shi. Za mu yi karatun shi satin. Shi ne sahabin annabi na ƙarshe. To daga lokacin da awaye gari sahabban nan waɗanda suka ga annabi su zauna gaban annabi su karatu sun kare a duniya, to tun nan bala'i ya karu. To yanzu sai ka zo da komai maka ce addini ne. Tun da ba sahabi, sahabi ne yana nan aka yi gaban annabi, da ka zo da abu ka zai ce to ƙarya kake. Mu ne aka saukar da Qur'ani ɗanyen shi a gaban mu. Mu ne muka ci abinci da annabi, muka yi sallah da annabi. Da ka yi sallah ba irin ta annabi ba, zai ce maka ƙarya kake. Da ka yi aure ba irin ta annabi, zai ce maka ƙarya kake. Duk abin da ka yi na cikin mu'amalar ko ibadar in ya saba kanta Allah zai ce maka to mu fa annabin da shi muka rayu. Shi ya karantar da mu. Amma tun da su kauce ba su, kowa gani ke zai ƙirƙiro na shi. Rawahu Muslim. Yanzu wannan hadisi ya fito da darajar sahabbai ko bai fito da ita ba? Ya magana ta kare. Yanzu kun fahimci hadisin, kuma kuna iya yi ma wani bayaninsa. Wa an Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu an Nabi sallallahu alaihi wa sallam qala, annabi tsira da aminci Allah subhanahu a gare shi ya ce khairun nasi qarni. Ina ƙarfafa wancan magana. Mafi alkhairin mutane baki ɗayansu ƙarni, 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 zamanin da na rayu a cikinsa, shekara 100 da na rayu a cikinta, annabi ce ita ce mafi alkhairin shekaru ko zamani. Mutanen da na rayu a cikinsu a wannan zamanin su ne mafiya alkhairin mutane. Khairun nasi, mafi alkhairin mutane karni. To yanzu ka kalli magana ɗan shi'a su kuma fa, yanzu kuma fa su a tafiye fahimtar su fa, in ka cire Aliyu, ka cire su Fatima, su Hassan da Husaini, ɗan tsiraru ne fa, sauran duk sun kafarta bayan wucewar annabi. To bai ci karo da wannan magana ba? Shi kuma annabi ya ce mafi alkhairin mutanen duniya, annabi ya ce mutanen da suka rayu a zamani na. Kai kuma yanzu ka ce sun kafarta. An samu matsala ko ba a samu?
An samu babba.
Duniya ba ta taɓa mutane masu alkhairi irin waɗannan mutanen ba. Khairun nasi qarni.
Ne thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suka biyo bayan su suke biye musu. Almajiran sahabbai kenan, waɗanda su sun zo sun ga sahabbai, sun yi zamani da su shekara 100 na ta biyu da ta biyo baya ke bayan cikar shekara 100 da annabi ya rayu a cikin ta da sahabbansa, wanda su sun ga sahabban amma ba su samu ganin annabi. Thumma alladhina yalunahum, sai dan su jinsi na uku waɗanda suka biyo bayan su, ƙarni uku kenan. To a wannan al'ummar ta annabi wanda yau muna da shekara 1400 kenan, ƙarni nawa? Ƙarni 14. To ƙarni 14 da 34 muke ciki ko? Muna cikin na 15 kenan. To wannan shine ƙarni mafi alkhairi a cikin wannan ƙarni 14n. To ƙarni ukun farko, ɗari farko, ɗari ta biyu, ɗari ta uku, ɗari ɗin? 300n farko, annabi ce su ne mafi alkhairin ƙarni. Tun daga barin wannan 300n farkon, to kuma shi ke sai dai abin da hali. Eh, muttafaqun alayhi. An Jabir bin Samurata radiyallahu anhu qala khataba Umar, Sayyidina Umar, khataba Umarun nasa, Sayyidina Umar yayi mutane khutuba, fa qala, ya ce inna rasulullahi, ya ce lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qama, annabi ya miƙe, fi misli maqami hadha. Na'am, kamar na yi tsallake ko? Lalle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam khataba Umarun nasu bil Jabiya. Sayyidina Umar yayi wa mutane khutuba a wani guri da ake ce mai Jabiya. Faqala, sai Umar ya ce inna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam, lalle manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. An gane ko? Kama, ya miƙe, fi misli, na'am, fi misli maqami hadha, a irin misalin wannan tsayuwar tawa, annabi ya miƙe a cikin ta. An gane ko? Faƙala, sai annabi ya ce ahsinu ila ashabi, ku kyautata zuwa ga sahabbaina, ku kyautata zuwa gare su. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suka biyo bayan su. Thumma alladhina yalunahum, sannan waɗanda suka biyo bayan su. An gane ko? Kaga nan ma ya faɗi guda nawa? Wancan ukun da ya ambata. Annabi ce to ku kyautata musu wajen magana, ku kyautata musu wajen mu'amalanta. Har zuwa ƙarshen hadisi, rawahu Ahmad. Wa fi riwayatin, a wata riwayar annabi cewa i akrimu ashabi, ku karrama, ku girmama sahabbaina, fa innahum khiyarukum. Annabi ce domin su ne mafiya alkhairu, sun fi ku alkhairi. Yau duk wanda zai zo ya wani sahabi ya zage shi, za ka ga sahabin ma ya fi shi mutunci, ya fi shi alkhairi. Ba haka ba ne?
Sosai. Nesa.
Akwai wallahi ko munafikin zamanin annabi ya fi musulmin yanzu. Bai fi shi ba? Ko ku yarda da ni ba? Abu da ba ku hujja tunda Ahlus sunna muke. Kar ku ce na wani magana ba hujja. Ce to magana nan da malami fa shi ma ba ku kura ne ba. Ya kamata a mai wa'azin kasa. Wallahi ko munafikin zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi, in ba ka samu ka cika da imani ba, kuma yanzu ba mu da shaida kan ba gaban annabi aji ba, wallahi tallahi ya fi musulmin yanzu. Daga cikin dalili da waye shugaban munafikan? Abdullahi bin Salul, Abdullahi ibn Ubay ibn Salul shine. To wai ko kun san bargon manzon Allah sassan da shi aka bai da kabari? Kun ji wannan? Ka san haka? Da ya zo rasuwa, ɗansa yana da ɗan Abdullahi. Shi ɗan sahabin annabi ne na haƙiƙa, yana da damuwa akan abin da mahaifinsa yake. Kuma bai da daga cikin munafikai ko ɗaya. Ya zo ce ya Rasulullahi, babana jikin nan nashi yayi tsanani. Annabi ka zo ka mai addu'a, ko abin da yi a rayuwar nan tashi Allah zai gafarta mai, ya fi masa.
Annabi ya ɗau ruwa aka yi addu'a ya toba, ya ce aje a bashi sha. Da aka yi mai, ya ɗau kofin ya wurgi da shi, ya ce gwara ka kawo mun fitsarin uwarka da ka kawo mun fitsarin da ka kawo mun addu'ar manzon Allah. Shi ke shi da Annabi ta mutuwa ce.
Abar munafici. Ashe kenan.
Yaron nashi ya kuka, ya kuka, sai ya mutu. Da ya rasu, yaron ya je ya gaya mana Allah, ce ya rasu, babana ya rasu, babu wani abu da za ka mai annabi. Annabi yana bargon da ke jikin annabi ya kai mayafi da shi, annabi ya kwabe, ya ce a je a yi mai sutura da wannan ko ya samu rahamar Ubangiji, saboda shi annabi kullum so yake al'umma shi ta samu rahama, ba ta huta ba.
Gaskiya.
Arhamun nas kenan, sallallahu alaihi wasallam. Qad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum harisun alaikum bil mu'minina ra'ufur rahim.
Wanda ya aka aika.
Duk wanda bai san manzo Allah ba yayi asara. Annabi ya ce aje a rufe shi da bai gona. Wani musulmi zai samu wannan falalar a yau? Akwai ta?
Ko
Wallahi ba ka da ita. Dan ba lalle wallahi rigar limamin garin kuma a maka alkawari da ita ba.
Na san ingancin ta.
To kila ma ta cuwa ce shi ma limamin ko wani dan siyasa ya ɗauko ya bashi. Malam, ban gama ba fa.
Manyan musulmi.
Da an fito da gawar, bayan an gama mata wanka, an sa mata rigar manzon Allah, an rufe shi da ita ba. Bayan duka an yi wannan, yaron ya fito ya ce ya Rasulullah, ya fito da gawar mahaifina. Annabi ya alwala ya fito zai mai sallah, ya tsaya kan gawar. To nan ne aka yi diragin tsakanin Umar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Umar ya ce ya Rasulullahi, maƙiyin naka na ƙarshe shi za ka yi wa sallah, sallan ka mai sallah Allah ya gafarta mai. Yace don Allah ka bashi je ya sha wuta, don Allah ka bari Allah ya je ya kula shi.
Ɗanɗana shi.
Annabi ce to in ya shiga wuta wata riba za mu samu? Tunda Allah bai hana ni ba, ka bari mai sallah. Umar ya ce manzo Allah, ba za ka mai sallah, Allah ya hana ka. Yace a ina Allah ya hana ni? Yace Allah ya ce in tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum in tastaghfir lahum 70 marratan falan yaghfir. Wai yanzu Umar da yake tuna wa manzo Allah aya, Allah ya ce in ka nema mai gafara, in ba baka nema mai gafara ba, in ka nema mai gafara so 70, falan yaghfir Allah lahum, Allah ba zai gafarta musu ba. Domin Allah bai gafarta wa kafiri, bai gafarta wa munafiki.
Ƙwarai.
Sai kusan manzon Allah ya ce Allah cewa iko ne yayi bai da amfani, amma ba cewa ikan da yi kwata-kwata ba. Umar ya rasa kuma wacce hujja zai kawo ta gaba. To shine sai Allah ya turo Jibril, sai aka warware matsalar. Sai ga ayoyi daga Jibril. Allah ya ce wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabrihi.
Kenan. Magana.
Allah ya ce jayi a nan gurin, kada ka ƙara tunanin ma wala tusalli ala ahadin minhum, kar ka ƙara yin sallah ko tsayawa za ka yi sallah akan ɗaya daga cikin su abadan, har abada.
Shi kenan, magana ya ƙare.
Wala taqum ala qabri, ko kabarin shi kar ka za ka mai addu'a. Allah ya ce jayi a nan gurin.
Shi kenan.
Umar ya ji daɗi. Ai daga nan sahabbai su gane matsayin Umar ba na wasa ba.
Ƙwarai. Kaga da an bari bargon da kila wani mutu a ji a mai addu'a.
Eh.
Kaga yanzu ta ƙare.
Wala tusalli ala ahadin minhum mata abadan wala taqum ala qabri innahum kafaru billahi. Allah ce sun kafirce wa Allah, sun kafirce wa manzon Allah. Sallan da zaka yi musu, addu'a da zaka yi musu, aka hana shi. Amma dai yanzu ka san ko yanzu wanda aka rufe shi da bargon annabi, wallahi ba daidai yake da kai ba. To kaga ashe taba mutuncin waɗannan sahaban kai ba daidai ba ne. Balantane ka duba albarkar rayuwa da annabi, ka zauna ka ci abinci da annabi.
Manyan sahabban shi su Abubakar.
Tu ka gani kuma ka ce kai yau su zaka zaga.
Su za ka zaga.
Allah shi kiyaye. Wa an Jabir radiyallahu anhu qala, daga Jabir Allah ya kara masa yadda, Jabir ya ce, kar wani ya fahimci wani mummunan fahimta akan maganar can ta ba ina nufin ko munafukan zamanin annabi musulmai ba ne ko kuma ƴan aljanna ba ne, amma dai kai yau baka kai musuluncin da za ka kalle ko su da suke munafukai ka zage su ba, wallahi sun fi ga matsayi, ko ba haka ba ne? Domin sun ribaci wani abu na rayuwar annabi, na zama da annabi.
Kuma tilka ummatun qad khalat, al'umma ce da ta wuce, laha ma kasabat wa lakum ma kasabtum. Abin da suka aikata na gare su, kai ma abin da kake aikata yana nan gare ka. Ka tsaya ka ji da kanka tukuna. Amma kamar yadda addinin ka, aqidar ka shine a ɗauko wani sahabi a zage shi, a ɗauko wani a bace shi, a ɗauko wani a ce munafiki ne, kuma sahabba almajiran annabi, ka san kai asara. Jabir ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam la yadkhulu an-nara ahadun. Annabi ya ce babu wani mutum guda da zai shiga wuta mimman baya'a, daga cikin waɗanda suka yi mubaya'a ta hata shajarati, ƙarƙashin bishiya. Allah ce innal ladina yubayi'unaka, lalle waɗanda suka yi maka mubaya'a, inna ma yubayi'una Allah, Allah kaɗai suka yi mubaya'a, yadullahi, hannun Allah, fauka aidihim, yana saman hannunsu. Allah, manzo Allah ya ce to waɗanda suka yi min wannan mubaya'a ƙarƙashin wannan bishiyar, Allah ya ce la yadkhulun nara ahadun mimman baya'a ta shajara, ba wanda zai shiga wuta duk wanda ai wannan mubaya'a da shi. To ka tambayi dan Shi'a da ya ce Umar dan wuta ne, ba da shi aka yi mubaya'a ba? Da ya ce Abubakar dan wuta ne, shin ba da Abubakar ai mubaya'a ba? Da ya ce Usman dan wuta ne, ka tambayi dan Shi'a wai mubaya'ar ma dan wa aka yi? Dan fa Usman. Saboda ai Usman ne annabi ya tura yi magana da mutanen Makka suna shigowa. Sai aka yada an kama Usman an kashe shi. Annabi ce to tabbas in dai sun kashe Usman, kowa ya zo yi mu baya, wallahi ko za mu mutu sai mun shiga mun yaƙe su. Sahabbai duka adadin su ba su iya yaƙan Makka wallahi da kayan su, domin ba shirin yaƙi suka yi ba. Amma in dai an kashe Usman, suka yi imani, suka yi wa annabi mubaya'a, suka kulle yarjejeniya da alƙawari na ko za su kare wallahi sun yadda a shiga akan jinin Usman. To wai Usman din da aka yi mubaya'a, Allah ya saukar da ayoyi, sura da kuda da ayoyi akan bayanin mubaya'a, waɗanda ma su yi mubaya'a don aje a kuɓutar da jinin Usman, Allah ya ce ‘yan aljanna ne, ba wai wanda ayi mubaya'a da shi ba. To ta za mu fahimce ka ka ce Usman kafiri ne ko munafiki ne, kuma annabi ya sa a yi mubaya'a akan shi, amma a ɗau alƙawari akan shi don aje a kuɓutar jininsa? Inna ma yubayi'una Allah, Allah ce yadullahi fawqa aydihim, hannun Allah yana saman nasu ko da suke wannan mubaya, Allah na tare da su. Ka duba ka gani. Allah, annabi ya ce to babu mai shiga wuta daga cikin waɗannan sahabbai, duk waɗannan cikin waɗanda suke wa annabi mubaya. Da haka ya ku jama'a, ku kame, ku kame daga taɓa darajar waɗannan sahabbai. Ku kalli duk wanda ya kaɗo waɗannan a matsayin ibada, a matsayin aiki, duk waɗanda suka ɗau wannan a matsayin aƙida, ku kalle da rayuwar su take karewa. Abin ai akwai ciwo. Ku zo ku sa mimbarin wa'azi, ku kasa karantar da mutane Qur'ani, ku kasa karantar da mutane hadisi, ku kasa karantar da mutane sallah, ku kasa karantar da mutane azumi, ku kasa karantar da mutane aikin hajji. Kawai ku a tanta ku
Zagin sahaba.
Shi ne zagin sahabbai. Wani irin shi tunani ne? Ga mutane ko jinin haila ba su iya, ko wankan janaba ba su iya ba, mutane ko alwala ba su iya ba, ba su iya tsarki ba, ba su iya sallah ba, ba su iya abubuwa ga su nan da yawa ba, ba za ku karanta da al'umma ba. Kawai ku sa mimbari sai ku yabi wani cikin sahabbai, sai ku zagi wani, sai ku kururuta wani, sai ku ce wani rago ne, sai ku kuma ce wani sadauki ne, wani kuma malalaci ne. Almajiran annabi, ya za ku gama lafiya? Duk inda ɗan Shi'a yake, wallahi tallahi baya karewa lafiya.
Insha Allah.
Ba sai ka ce insha Allah. Wallahi ai daga daga ba ke ganin zurfin ruwa, ko ba haka ba? A dai juri zuwa rafi.
Tukunya za ta fashi.
Ai shugaban za ka kalla.
Kwarai, ga shi nan
Ka kalla ka gani duk, ko ba haka ba ne? Ka kalli irin kaskancin da wulakancin da shi shugaban masu wannan yake nama na ƙasar. Ka duba abin da ya kai su.
Har gobe.
Ka duba ka gani, yanzu komai bai iya yi. Wannan yaron ya fi shi amfani.
Gaskiya.
Wannan yaron ya fi shi amfani.
Za su gane an gani ga wani zai gana tsoron Allah.
To su kalli kansu. Duk wani shugaba na kowace ƙungiya, ka kalle shi ka gani, daidai yake da shugabansu?
Gaskiya.
Ka kalli wanda gani.
Sa kai. No, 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 haka za ka gansu.
Ci gaban su ta haka yake da nasu.
Haka za ka gansu.
To sannan ka kalli mabiyan kowace ƙungiya. Ka kalli mabiyan kowace ƙungiya ga haka suke. Kai yanzu don Allah, ko Allah da ya bar su cikin bakin nan. Cikin bakin nan ka kalli matan su. Baƙar riga, baƙin hijabi, baƙin niqabi, baƙar safa, baƙin takalmi. Ko zama da wannan baki da Allah ya bar su kawai. Haka mala ai mu alhamdulillah. Bai isa bala'i ba.
Ya isa.
Ga baƙar zuciya, ga baƙar aƙida, kowannen kaɗai ya ishe su zama bala'i da musiba. Wasu guraren ka je ka gani da kansu suke azabtar da kansu. Akwai wanda ranar Husainiya ta duniya in ta zo sai ya ƙona kanshi, wani sai ya yanka kanshi. Wannan azabar kawai ba ta isa ba.
Kuma wani abu ne mai yankan mutane. Ya ce haka.
To kai yanzu ko sallah kace ni ne sai kayan ka da ko na yanka kaina, to sai dai in bar ta ko. Mutane ma ba sallah ba komai, corona aka ce suka daina sallah. Corona ma bata kama su ba. To amma ka duba yadda Allah yake azabtar da su tun a nan duniya. Wani zai zo da ɗan shi ɗan shekara 7 yanka shi, wai saboda ranar bakin ciki ce ranar da aka kashe Husaini. Wai ba ma bakin ciki mutum yake annabi ya bar duniya ba. Wannan masifar kawai ta isa ka ce wai kai sahabbai ne matsalarka. Ka tuba bala'in da Allah ya sa su a ciki. Duk inda suke a duniya sai sun yi kamar sun yi ƙarfi su lalace. Ko a nan ƙasar kalli abin da aka yi musu a Sokoto, kalli wanda aka yi musu a Zaria, Kaduna, Kano.
Kaduna, Kano.
Wannan na kwana-kwanan nan da ya ɗauko matsalar idin da cin mutuncin Bukhari da Muslim ya gangara kan sahabban Anas dan Malik ba ya ce ba shi Abdul Jabbar ka duba ba ya ce Anas dan Malik ya ce kashi a bola ya fi shi sahabin Annabi. Ko Ubayy bin Ka'ab da Salul da yake munafiki ga wannan maganar, wallahi tallahi kai cin fuska. In dai kai da yayi sallah bayan Annabi ba ruwan ka ƙyale shi, hukuncin shi ka ƙyale sai an je gaban Allah. Amma ya ce Anas dan Malik da ya shekara 10 gaban Annabi ya ce wallahi kashi a bola ya fi shi mutunci. To kun ga ƙarshe da ta kare masa. To don Allah da ya ɗauko tsarki yana karantar da mutane za a kai shi kurkuku. Da ya ɗauko alwala yana karantar da mutane ana ɗaure shi, ana tuhumar shi, ana tara mai malamai. Da ya ɗauko wankan jaraba yana karantar da mutane ana kama shi. Duk ga matsalar da mutane suke buƙata, har yau mutane ba sa karatu, ana buƙatar abubuwa. Inda in Ramadan ya kusa an kama lakcoci akan azumi sai ka ji kamar ma ba kamata yin azumi ba. In ana maka bayani akan sallah sai ka ji kamar ma kai ba maka yau za ka fara sallah. Duk ka rasa abin da za ka ɗauko ka mai da hankali wajen karantar da mutane, ko Qur'ani ko hadisi ko fiqh ko sira, kawai sai dai ka ɗauko wannan sahabi ka ɓata, ka ɗauko wannan sahabi aka ce ba a yi ta ba, ka ɗauko wannan, ya za ya ƙare lafiya? Ya za ya ƙare lafiya? Kai wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, ba wai sahabi ba, ko mutane kace zaka riƙa bibiya da sharri, Allah ba zai baka ba. Don washe gari sai an bayi gari ka je ka taɓo wani bawan Allah da shi ma bai san yana da wani matsayi a gurin Allah ba, wallahi in ka taɓa shi Allah ba zai baka ba.
Insha Allah.
Ko gulma kake ka kiyaye taɓa wasu ko mutane, saboda wani qad karramna bani adama, ko mutane kowa yana da daraja. Akwai wanda wallahi in aka taɓa shi Allah baya bari. Kana da wannan matsayi kuma baka ba san kana da shi ba.
Kwarai sosai.
Ko mutane wallahi kace zaka riƙa bibiya kana batawa. Annabi ba sai da irin tsaye ce duk wanda yake aibata wani mutum dan yayi wani aiki mummuna, ba yayi ba ne don neman gyara da maslaha. Annabi ya ce wallahi ba zai bar duniya ba sai Allah ya jarabce shi da wannan aiki.
Insha Allah.
In dai kai tunanin ka kullun ka bata mutane, kullun wani bai iya ba kai da ka iya, kullun wani mutumin banza ne, wallahi tallahi sai Allah ya jarabce ka da wannan abu kafin ka bar rayuwarka. Ba wai sahabbai ba.
Gaskiya ne.
Kana gani malamai ma da mutane suke taɓa, annabi ya ce malamai, taɓa naman malamai kamar ka ci guba ne. Kar ya zama ɗabi'a ka kawai ka ɗauko wannan malamin ka zaga, ka ɗauko wannan malamin ka ɓata. In baka tare da shi, baka tare da shi, ba dalili ba ne ka zo ka zage shi. Billahi da kace zaka riƙa taɓa malamai ba za ka gama lafiya ba. Ba wai ka koma ka ɗauko sabon annabi ba. Amma wai mutane haka zaka samu, wai mutane wai zuwa suke sa saurara wai wa'azin masu zagin sabon annabi. Duk ran da Allah ya saukar da bala'i da kai zai hada.
Allah ya tsare mu.
Haba malam. Annabi.
Ce ku ne mafi alkhair, akrimu ashabi fa innahum khiyarukum, su ne mafi alkhairun. Babu wasu mutane masu alkhairi kamar su. Ba su Allah ce wa kuntum khayra ummatin ba? Kun kasance mafi ficin al'umma. Ukhrijat lin-nas, Allah ce an fitar da ku ne domin amfanin mutane. Haka suka tsallako, babu waya, babu fesu, babu abubuwan nan, ku duba da na zamani. Haka su dinga ratsawa, su yi gabas, suka yi yamma, suka yi kudu, suka yi arewa. Yau duk duniya ba inda ba musulunci. Ko akwai ƙasar da ba musulunci?
Sai dai in ba ƙasa ce.
Sai dai in ba ƙasa ba ce, wani yanki ne da kila ba a san shi ba. Amma ƙasa mai zaman kanta akwai da musulunci bai kai ba?
Babu.
To kuma ne ya zo ya kai musulunci gurin? Shi Zakzaky ya kai musulunci gurin? Saboda ɗaya renin wayo. Shi fa Mu'awiya da suke zagi ba, a daular Mu'awiya, a wannan jagorancin na Mu'awiya bayan rasuwar Aliyu ba, a wannan kalifancin na Mu'awiya ne ba ya tayar da sahabbai har suka zo wanki wannan yankin namu na Afirka. Shi ya ka turo su, ya tayar da su, ce ku fita yankin Afirka bakar fata, a je a kai musulunci. A daular Mu'awiya aka yi wannan. Duk ɗan shi'a da yake ji shi musulmi ne, yana musulunci ne ƙarƙashin daular Mu'awiya. Ƙarƙashin daular Mu'awiya. Mu'awiya da suka fi zagi saboda kowa, ba tun Mu'awiya ba da bai zama musulmi ba wallahi. Domin a gwamnatin shi yanka musu albashi, ya ɗau nauyinsu, ya ka tura su yankin Afirka. Har suka tsallako na yankunan nan namu, har suka tsallako Nijar, suka tsallako Najeriya, suka tsallaka duk inda ya kamata su tsallaka. Ta wannan rafin na gabas ɗinmu na Maiduguri. Daga nan suka tsallaka ta inda kake tunani. Ruwan nan da kake gani akwai kabar, akwai gawawakin sahabbai a bakin ruwan. Kuma a gwamnatin Muawiya. Yaushe ka zama musulmi da hada kalli sahabi ka ce ba musulmi ba ne? Ai ba mu wannan magana. Qur'ani ya ce akwai munafukai tabbas. To ya gaya maka sunansu? Bai gaya maka sunansu ba, dan su ma ɗin ba a son ka taɓa mutuncinsu. Su ma ɗin ba sunanka ba ne. Da ya ce al'arabu ashaddu kufran wa nifaqa. Akwai su, ai bai faɗa maka sunansu ba. Saboda su ma ɗin me matsalar, me damuwar ka shiga matsalar su? Ka tsaya kai ka inganta taka. Kai ka ƙarshen taka rayuwar. Amma da wani dalili za ka zo ka ɗauko wanda ya yi rayuwar shi ya ƙare ta wuce. Su kansu wanda shugaban munafukan gashi yanzu na karanta muku, sai da annabi ya fito ya mai sallah. Ya mai sallah. Aka hana shi. Amma mutane malam, ka rasa mai ke rudarsu. Annabi ya zauna da Aisha, an tambaye shi wa ka fi so a duniya, ice Aisha, cikin maza ya ce babanta. Amma wai mutum i buɗe baki i zagi Aisha. Gashi nan muna karanta cikin lillahi summa litari, suka ce annabi ma ranar alƙiyama sai an azabtar da shi, an azabtar da al'aurar shi saboda kwantawa da iya jima'i da Aisha a matsayinta na mazinaciya, shi ma sai an mai azaba, sai an tsarkake shi, sai an ƙona shi tukuna sannan a shigar da shi aljanna. Wai saboda ya kwanta da mazinaciya. Don Allah, ko limamin garin ku kace yana neman mazinaciya ko yana da alaka da mazinaciya, baka ci mutuncin shi ba.
Wallahi sosai.
Yanzu ba wata 'yar iska bace 'yar fim ta ce tana son minista?
Ƙwarai.
To ta ci mutuncin ko ba ta ci mutuncin shi ba? 'Yar fim ce wanda baka iya cewa ma mazinaciya ce kai tsaye, kawai da 'yar fim ce, amma kaga ai ba ajin shi bace. Shi ba ajin ta ba ne. To amma annabi ake dangana ma ya auri mazinaciya ba. Haba jama'a, wannan irin rashin hankali ne wannan.
Allah kai mana.
Wannan da ku nake, waɗanda suke tare da su ta fuskar ganin cewa akwai sassauci musulmi ne. Musulmi ta ina?
Sam.
Allah ka dace da mu.
Lokaci.
Lokaci yayi, za mu tsaya a nan. Abin da mi na daidai Allah ya ba mu lada. Wanda mai na kuskure Allah ya gafarta mana. Na yi ɗauraya ne saboda mun kare matsalar sahabban da bid'ar zagin su din. Insha Allah sati mai zuwa za mu shiga na Gaba ta gaba ne, min al-bida'i wal muhdathat raf'ul qubur wal bina'u alaiha.
Na'am.
Daga kabari da kuma yin gini akan kabari.
Na'am.
Wannan biɗa za mu shige, Allah ya kaddara kai mu wani sati, Allah ya sa da rayuwar mu. Allah ta dace da mu.
Malam, ina bara.
Allah na. Malam yayi hubi ya ce yana bara addu'a. Shi bai san na fi shi buƙatar addu'a ba.
Ta bakin sakatare ni kaɗai.
Muna roƙon Allah ya biya mana bukatun
Amin summa amin. Malam, ni kaɗai ba. Ta bakin sakatare.
Kai da ka fara, kai da ka fara, muna roƙon Allah ya fara da kai. Ina maka wannan addu'a, ni ma Allah ya sa mala'iku su ce to a fara da ni. Annabi ya ce in kai wa ɗan uwanka addu'a, to Allah zai sa mala'iku su ce kai wa alaika mislu zalik. To Allah ya sa Allah ya fara da kai, Malam Musa, sannan ga dattijo ce shi ma ya ce da shi shi ma. Ko ba haka bane? To Allah ya biya mana bukatu. Eh?
A duka neman ta. To shi ke.
Eh?
Wannan na adawa na ne. Adawa yake.
To Allah sai ba da ma aure kake ba. Abin da bi dai Allah ya ba mu lada, wanda muke yi shi Allah ya yabi mana.
Amin, amin.
Allah ka biya mu da bukatocin mu na alkhairi Allah.